Wai shi dole.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu mai suna Shahara a Rayuwa. Sunana Zulaiha Muhammad Umar daga tashar Tilawa TV. Shahara a Rayuwa wani sabon shiri ne da tashar Tilawa TV ta ƙirƙiro shi domin amfanin al'umma. Yau ga mu a garin Kano a wajen masu rini. Gashi yadda za ku ga yadda al'amarin yake. Bawan Allah, zan so in ji sunanka a taƙaice.
To, ni dai sunana Usman Lawan, wanda aka fi kirana da Malam, kuma aka fi bin laƙabi da Honorable.
Masha Allah. Malam Hussaini Lawan, gashi na ga wani farin Usman Lawan. Gashi na ga wani farin abu a hannunka da ludayi. Shi wannan abun menene shi?
Wannan abun chemical ne wanda muke kiran shi da foda.
Masha
Hydrogen kenan. Wanda muke haɗa kala da shi. Yake taimakawa kala wajen kama ta, yanda in aka sa shi sosai a cikin kaya, a cikin kala, wanda ba zai sa kaya su dinga koɗau nan da nan ba. Saɓanin waɗanda yanzu ake yowa daga can wajen Turai haka, wanda suke mana dai sababbi China ɗin nan, wanda za ki ga mutum yana sawa sai ki ga ta fefe. Duk kin ga ga irin su nan. Miƙo musu, za ki ga sawa ɗaya ɗaya aka yi musu, gashi nan. Saɓanin ba irin namu ba, wanda mu in muka yi maka insha Allah za ki ga duk kin gani, za ki ga duk sun fefe. Kin gani duk ga su nan. Duk sun fefe, amma mu in muka yi maka insha Allah za ka ga daɗe kana sawa kafin ka ga sun koɗe. Yanzu gashi nan duk sawa ɗaya ne, gashi nan an kawo, duk za a ƙara gyaggyara su.
So idan na fahimce ka, wannan chemical ɗin da kake magana yana taimakawa wajen hana shaddar taku saurin Koɗau.
koɗawa. Gaskiya ne wannan.
Saɓanin irin na masu
saɓanin irin, yawwa, saɓanin wanda ake kawo daga China ba.
To Malam Usman, idan na fahimce ka, yana akwai bambanci tsakanin farashin kayanku da farashin wancan kayan da kake magana kenan?
Ba wani farashi ba ne ba a taƙaice, saboda shi saɓanin namu za ki ga cewa kayan da duk su suke kawo mana su, kuma su suke siyan mana da su. Saɓanin wanda da za ki ga wannan shi hydro ɗin nan, a da wanda za ki ga da drum ɗinsa muna siyan sa naira 13,000, 17,000, tsadar sa kenan. To amma yanzu ya kai har kusan naira 100,000, saboda tsabar kayan tsada, tsada da kaya suka yi sosai, shi yasa abubuwan duk gaba ɗaya suka zama cewa ga su nan dai sai dai addu'a.
To alhamdulillah, yanzu wannan idan mun saka shi a nan wajen yana canza kala ne? Shine abin da nake son fahimta, shine yake canza wa ita ainihin shaddar da ake rinawa ɗin kala, ko kuma a'a, shi kawai amfaninsa a iyakar kai ya bata ta koɗe da wuri?
Yawwa, Amfaninsa shine yake tada kala, wanda kuma bayan ya tada kala, wanda in a ce kin ga ai na zuba green yanzu gashi a nan a ciki, kin ga green ne, to in ka zuba shi kaɗai a ciki ba zai ba. Iya green ɗin dole sai ka haɗa shi da ɗan uwansa, da wannan hydrogen ɗin da kuma soda. In ka haɗa su shine za su tashe ta. Kuma yawan yawaita shi wannan foda da sodas su ne za su sa kalar ta kama kayan sosai, wanda kuma idan ka siya za su yi lasting a hannunka sosai, wanda ba za su yi koɗau da nan da nan ba. Wani ma har sai su mutu ga bai canza su ba, ba su koɗe ba.
Gaskiya ne. Na san masu kallo za su so su ga yadda kuke haɗawa da yadda kuke mayar da ita wannan shadda taku, tunda kaga kamar misali za a samu farar shadda. In aka samu farar shadda za ka ga ta zama kala-kala, kamar yadda nake gani daga jikin wani ɗaya daga cikin ku, ga shadda na a jikinsa da kala uku. Ka fahimta? To yaya kuke yi wa farar shaddan nan domin ta bayar da wa'annan kalolin?
Wannan Yawwa, ai ba siddabaru ba ne, abubuwa kin san an ce mutum da aikinsa.
kamar siddabaru.
Shi yanzu wannan kala ukun da kike magana, akwai mai ɗauri ga ya can a gefe. Zai ɗaure ta, idan ya ɗaure ta zai dawo mana da ita, mu kuma nan za mu zo mu kuma mu mata kala ukun nan. In ya kwance ta za mu mata da kala daban-daban daban-daban.
Malam Usman, idan ba damuwa zan so ka kawo min mai ɗaurin nan saboda in yi magana da shi, saboda na san masu kallo za su so su ji yadda yake yin ɗaurin. Tunda na fahimci cewar kowa aikinsa daban ne.
Kowa aikinsa.
Wanda zai rina daban, wanda zai fitar da wannan ta zama kala uku shi ma daban ne. Haka ne?
Wannan haka.
To zan so shi ma mai ɗaurin ya ƙaraso gare ni saboda masu kallon mu su tabbatar da yaya abin yake.
Cewar a kawo ni wajen mai yi mana wannan ɗaurin ta yadda yake fitar da shadda ta zama kala uku ko biyar kamar siddabaru. To yanzu dai ga ni ga wannan bawan Allah. Zan so in ji sunanka.
To, salamu alaikum. Sunana Habibu Lamido Kurna Layin Kuma Kemis.
To malam.
Ni an haife ni a unguwar Kurna Tudun Gobiya Kuma Kemis. Kuma tun da na tashi ni tun ina ɗan ƙarami na, tun daga shanya a Kampala nake rini, na dawo design. Idan mun yi design muna miƙa masu rini, sai su rina, sai ta ba da abin da suke buƙata.
Eh, idan na fahimce ka, wannan sana'ar kamar ta gado ce kenan, ko kuma a'a kawai sana'a ce ta unguwa da kuka taso a cikin ta, kuka ga kowa dai idan ya taso yana amfana da wannan sana'ar?
Wannan sana'a gaskiya mu ba gadar ta muka ba, amma tun muna ƴan ƙanana mu ba mu da wata sana'a da muka sani ita muka sani, domin mun samu baƙi da suka fito daga ƙasashen Mali suka zo suka tare a Kurna, su suka rene mu, suka koya mana wannan harkar. Ƙarshe yanzu ma ba sa garin, ba sa unguwar, ke kula da iyalanmu da kowa da kowa.
Wannan sana'a, idan na fahimce ka, ta yi muku riga, ta yi muku komai.
Alhamdulillah, wannan sana'a ta yi mana riga, ta yi mana komai, ta yi mana komai.
To alhamdulillah.
Domin komai za mu zama a rayuwa, ina tunanin ko da za mu zama Dangote a harkar kasuwanci ko business, wannan sana'a kamar yanzu in muka samu ɗan jarida ya ƙara interview da mu, sai mun ratso mai da ita, domin za mu yi alfahari da ita.
Sai kun yi
Wannan sana'a mun yi gida da ita, mun yi aure, mun haifi iyalai. Kin gani, ai sana'a ta gama komai.
A wannan sana'a ta gama ma komai. Yadda kake ɗaure shaddan nan tana yin kamar siddabaru.
To yanzu Yanzu dai kin ga dai fara ce, Fara ce yadda ta zo daga China a haka.
Ta ba da kala uku. ga ta dai fara muna ganin ta.
Yanzu misali aka yi mata haka, kin gani ai kina kallon ta ko?
Masu kallon mu, fatan kuna biye da mu a inda ake ɗaure mana shadda ta yadda take bayar da kaloli.
Kina kallo ko?
Muna biye da kai, da ni da masu kallon mu.
Kina kallo ko? Kina kallo ko?
Ina biye da kai.
Kina kallo ko?
Gaskiya ne. Muna tare da kai.
Kin ga an yi design, kina kallo. Misali a ɗauko wannan a ɗaure.
Eh.
To kin ga a ɗaure ta haka. Yanzu ko da ruwa za ki samu yanzu ki sa, ta yanayin amfanin da za ki da ƙwaƙwalwarki. Akwai da ƙwaƙwalwa za ka yi amfani ka sanya za ta baka ɓangare. Yanzu misali da za mu samu ruwa a sa abin da za ta baki.
Haka ne?
Eh.
Ikon Allah. To a kowace sana'a dai akwai ƙalubale sosai kala-kala, akwai kuma nasarori da ake samu a kowace kalar sana'a.
Yanzu misali bara mu miƙa mai rini ita. In muka miƙa
Yanzu kun tanadar mana kayan rini kenan da za mu iya bin ku mu je mu ga yadda abin zai kasance.
In kina kallo ma yanzu ya tsoma miki ita sai a warware ki gani.
Wannan yadi 5 ce kenan aka
Yadi yadi 5 ce.
Na fahimta. To a ba ne kuke biye da mu, wannan shine Usman da na fara wannan interview da shi. Bayan ya mun bayanin yadda ake saka chemical ana haɗa shi da wannan ta yadda ba zai ba wa shadda damar ta koɗe da wuri ba. Ya kuma tura ni wajen wanda yake gabatar musu da yadda shadda take yi ta zo musu ba tare da kala ɗaya ba, ta zo kala-kala. Na je tare da shi, idan kuna biye da ni, ya nuna mana yadda suke yi mata dan ta ba da wannan kala-kala ɗin. To yanzu ga ni na dawo zuwa ga Usman, ina so zai rina mun wannan ake gabatar da shadda kala-kala. Masu kallo, ku biyo mu. Usman, yanzu wannan shadda ya za a yi mata?
Yanzu gashi dai kin ga farar shadda kika je kika gani.
Gaskiya ne.
A buɗe.
Eh.
Aka ɗaure miki kika kawo ta, yanzu ga ta.
Gaskiya.
To yanzu cikin ikon Allah, cikin aikin mu ma kuma za mu yi miki rina miki ita yanzu yanzu. Dan zuba mu ruwa a cikin nan.
Ga dai ma'aikata kuna gani sama da guda 10 waɗanda suke tallafa, saboda ita dai sana'ar rini kamar yadda ba ta taɓa yiwuwa mutum ɗaya. Mutum ɗaya baya sana'ar rini, sai wannan yana kaza, wannan yana kaza, wannan yana kaza, a haka ake gudanar da sana'ar rini. Yanzu wannan ruwan zafi ne kenan?
Eh, ruwan zafi ne wannan wanda aka haɗa kalan nan kafin ki tafi can gurin mai wannan aka haɗa ta. Yanzu ga shi nan za a haɗa su a yi.
Kai dole za ka riƙe mishi ɓangare ɗaya kenan, shi kuma yana diddilmiya ɓangare ɗaya kamar yadda masu kallo suke Eh.
Yawwa. Suke kallo ba. Ki biyo mu a cikin wannan shirin al'amari. Kin san wasu sai su ce siddabar ne ko kamar tsafi tsafi ne, amma a cikin wannan al'amari za ki ga kowa ya fahimci yadda abubuwan suke tafiya.
Ni ma ina ni ma na faɗa ba.
Eh, da yardar Allah.
Ni ma ai na faɗa, ya za ka ga farar shadda kuma sannan ka ga ta koma kala uku ko kala ɗaya, kuma kowane ɓangare daban. Ai kaga abun yayi kama da siddabar. Yanzu na samu ilimi.
Yanzu cika ka zuba wannan ruwan na ƙwaya takwas ɗin nan.
Da za ku ɗauke ni ma ni ma sai in dinga aiki a nan.
Sai mu ɗeba, sai a yi nan gefen ɗaya.
Ai yana ɓatawa sai kun rina mun.
Shi kenan.
Sai sun rina mun shi, yana ɓatawa.
To kuma tana ka ɗora min. A me zan zo in gani?
Ɗauke wannan, ba mu wata roban nan.
Kowane guda ɗaya ɓangare ɗaya ake yi da shi.
Guda ɗaya ɓangare ɗaya. Akwai wanda za
Ba zai yiwu daga wannan roba ka juya kuma ka ƙara yin wannan ba kenan.
Eh, kowanne za a yi shi ɓangare daban-daban. Akwai wanda za a yi ɓangare huɗu ma. Yawwa, sha. Wata kala ce.
Wannan kalar da ka sa.
Kala ce ita ma daban. Wannan duk ana ɗan yi miki shi ne ma in brief, saboda wai a ɗan yi mutane su gani.
Su gani. Ai dama ya kamata a ce masu kallo sun ga yadda ake sana'ar rini.
Su ga yadda ake yi dai. Eh, saɓanin a ce an yi shi.
Sana'ar rini sana'a ce mai mahimmanci wadda ta ɗauko asali ba wannan lokaci ba.
Asali ne tun daga iyaye da kakanni ma ba.
Wannan gaskiya ne.
Eh, zafi da yawa ko?
Masu kallo, da fatan kuna biye da mu.
Yanzu da kin ga ai fara kika kawo mu.
Gaskiya ne.
To yanzu kin ga ta kewaya, Allah ta zama kala uku. Za ki ga har farin nan nata ya zama kala uku kenan.
Da fatan masu kallo suna biye da mu. Kai, masha Allah, masha Allah. Wannan abu ya zo da abin burgewa. Gaskiya ni kaina sana'ar rini ta ƙayatar da ni.
Daga nan, kinan gefen, daga can.
A wannan abu ya yi kama da siddabaru.
Kin gan shi. Wannan haka ake yin ayyuka. Ɗan kenan daga cikin wannan aikin namu, dan dai an zo ana ɗan shiga.
Kowanne ba zai kala
Shi wannan kawai ɗaukowa za a yi.
An nemi har magana ne idan ma sai an yi.
Da guda ɗaya?
Design ɗin
Kowanne ba zai misali a ce.
A madadin tashar Tilawa TV, sai shugaban tashar Shu'aibu Ibrahim, wanda ya naɗan mana na'ura Hussein Ismail, da abokan aiki Siyama Tahir, Zainab Kabir Kundila. Ni da na gabatar, Zulaiha Muhammad Umar, nake cewa mu kasance a shiri na gaba.